A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'd, 'yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan April 2023, inda insha Allahu a biridallahi wa ƙudratihi za mu kawo muku raddi zuwa ga Idi Azabari Karya, Dr. Jaki Gaɓotari na Dutsen Tanshi, jagoran mushrikai, jagoran gangamin mushrikai garada. A kai tsaye wannan raddi ne zuwa gare shi a ƙarƙashin maganar da wacce a ƙarshen maganarsa ya muna na ladabi a haƙƙin majinginar gajiyayyu, mai taimakon gaskiya da gaskiya, annabin rahama, annabin tsira, rambazu mazu mazu bari kilidun abdahiyun lamawiyun kamrawiyun, mafaka, majingina, matsira, madafar mu, abin gadarar mu, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ka qadri wa miqdaril azim. Wannan kuma la inkara al'ada ce ta masoyi ya fito domin ba wa masoyinsa kariya, duk da cewa a Qur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa illa tansuruhu faqad nasarahullah. Annabi alaihi salatu wasalam gabaki ɗaya wato Allah subhanahu wata'ala ne a mujibincin al'amuransa. Ya inganta wato wani mawaƙi yana cewa sadiqi man yaruddu sharra anni wa yarmi bil adawati man ramani wa yasquli iza ma gibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Yace sadiqi, abokina, masoyina, man yaruddu sharra anni, wanda yake kawar da sharri daga barina, daga gare ni, wa yarmi bil adawati man ramani, kuma yana yin wato jifa da adawar wanda ya jefe ni, waya spuli, kuma yana tare da ni, yana tsarkake ni, iza ma gibtu anhu, a lokacin da bana tare da shi, wa arjuhu li naibati zamani. To ala ayyi halin, idan har zai yiwu abokinka, wani masoyi daban wanda kimarsa bata doshi kusantar kimar Annabi alaihi salatu wasalam, ballantana ta kai kimarsa ba, idan har zai yiwu a bashi irin wannan kariyar, why not shugabanmu wanda fifita sansa da ƙaunarsa a cikin dukkan komai shine sharaɗin cikar imani? Lallai a Idi Azaburi Karya wato ya taɓa janabin masoyinmu wanda ba za mu iya yin shiru ba, kuma za mu ci gaba da gaya wa gwamnati lallai ta fito ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan ƙasurgumin mushiriki. Abin da zai baku mamaki, bayan ya faɗi cewa baya neman taimakon mai taimakon gaskiya da gaskiya, Annabi alaihi salatu wasalam, sai muka ga a ranar da dakarun sunna a matasan faira suka tsara za su titsiye shi domin nuna kariya, domin ba da kariya a haƙƙin shugaba alaihi salatu wasalam, sai ya fara bugi-bugin waya, ya kirawo wancan gabotarin, ya kirawo gasorogo, ya kirawo galhanga, ya kirawo wannan aribdukunu, dudan su ba shi kariya don su taimake shi. Baya neman taimakon mai taimakon gaskiya da gaskiya, amma yana neman taimakon ‘yan uwansa mushirikai masu ƙoƙarin bawa shirka kariya. To abin da zai bani mamaki, wato waɗansu daga cikin ‘yan uwansa lallai sun shaja'a domin sun fito sun nuna abin da ya yi ba daidai ba ne, kuskure ne. So amma abin da zai baka mamaki, a faɗarsu da suke cewa a maganar da ya faɗa daidai ne, amma ya muna ladabi a ƙin shugaba alaihi salatu wassalam. To shikenan, bari mu koma Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qul abillahi, ka gaya musu, abillahi, yanzu da Allah subhanahu wata'ala, wa ayatihi, da ayoyin Allah subhanahu wata'ala, wa rasulihi, da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntum tastazi'un, kuke yin istihza'i, kuke yin wasa, kuke yin kutse, kuke faɗar abin da kuka ga dama. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce la ta'tajiru, yau ba ku da wani uzuri, kad kafartum ba da imanikum, yau kun kafirta bayan da kuna da imani. Don haka duk waɗannan taron garadan, taron wato gangamin wato gardawan mushrikan da suka taru a fadar shi Malam Idi Gabotari a Zaburkar ya ɗan akuya na Dutsen Tanshi, wato gabaki ɗayansu.
A ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wata'ala, to la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Duk wanda ya goyi da baya shi ma ya kafirta, wanda ya faɗa ya kafirta, wanda ya goyi da bayan abin da aka faɗa ya kafirta. Don haka akwai buƙatar wato a jaddada kalmar shahada, a sake sabon imani, an fita daga musulunci. Da haka wani abu da zai bani mamaki, to tunda ya faɗi cewa baya neman taimakon mai taimakon gaskiya da gaskiya, Annabi alaihi salatu wassalam, babu komai. Lallai wannan ishara ce ta cewa an kore shi daga hadarar Annabi alaihi salatu wassalam. Yawa, ishara ce ta baya cikin hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu alhamdulillah yan da'irar soyayya, Maulana Shehu Ibrahim yana gaya mana cewa a fa kulli fil ahlina kulli bi gaibati wa kun wazari inni araka jalila fa in lam tudarik fi shu'uni bi itfatin wa hasha kamali min siwaka wakila. Yawa, dan haka mu Annabi alaihi salatu wassalam shine madogarar mu, shine majinginar mu, kuma shine majibincin al'amuran mu. Domin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa a wani hadisin ma yana cewa duk wanda ya da ni shugabansa ne, mai taimakonsa ne ni, to Sayyiduna Aliyu karramallahu wajahu ma majibincin lamarinsa ne kuma mai taimakonsa ne. Don haka Annabi alaihi salatu wasalam yana taimako, kuma yana kan taimako, kuma ba zai daina taimakon al'ummarsa ba. Badan Annabi alaihi salatu wasalam ya zame wa waɗanda ba al'ummarsa ba gata, ballantana ma al'ummarsa waɗanda yake ta kiran mu yana ummati ummati. Don haka wanda ya ce baya neman taimakon Annabi alaihi salatu wasalam, to abinda zami ku rabu da shi, ya bari ranan da za a je lahira, ranan da za a taru a guri guda, ranan da mutane za su taru, wato kowa ya kagu a zartar da hukunci, wanda zai tafi ta ya tafi ta, ɗan aljanna ya tafi aljanna. A ranar wato mutane za su kagu su tafi gurin Annabi Adamu domin neman liɗifin azartar da hukunci, kowa ya kama gabansa. Annabi Adamu, wato mutane za su zo su ce da Annabi Adamu, ya Adamu, anta Abul bashari, khalaqaka Allahu biyadihi wa nafakha fika min ruhihi wa amara al mala'ika fasajadu laka fashfa lana ila rabbika, ala tara ma nahnu fihi, ala tara ma qad balagana. Fa yaqulu Adamu, inna rabbi qad ghadaba al yawm, qad ghadiba al yawm ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdaba ba'dahu mithlahu, wa innahu nahani an shajara fa asaituhu, nafsi nafsi, izabu ila gairi, izabu ila Nuhin. Shi ma Annabi Nuhu uzurin da zai bayar kenan ranan da wato mutane za su ce, ya Adamu, kai ai kai ne Abul bashari, eh kai ne Abul bashari, kai ne babanmu gaba ɗaya. Da haka kai ne wanda Allah subhanahu wataala ya halicce ka da kansa, ya busa ma rai a ta cikin ransa, kuma Allah subhanahu wataala, wato Allah subhanahu wataala ya umarci mala'iku da su yi ma sujada. Ya Annabi Adamu, baka ganin halin da ake ciki? Baka ga irin muƙamin da muke ciki ba a yanzu? Sai Annabi Adamu ya ce, lallai sai dai ku yi mun afuwa, yau fa Ubangiji ya yi wani irin fushi, irin fushin da bai taɓa yin wannan fushin ba. Annabi a shugaba alaihi salatu wa annabi Allah subhanahu wata'ala wato lallai yana cikin wani irin yanayi na fushi, fushin da bai taɓa yin fushi ba kafin wannan fushin. Don haka ni uzurin da zan bayar shine Allah subhanahu wata'ala ya gaya mun, ya ce ya saka ni a aljanna, ya bani iko da na ji daɗi da dukkanin abin da yake a cikin aljanna, amma sai ya ware min abu ɗaya, ya ce wannan bishiyar babu kai babu ita, kada ka ci wannan bishiyar. Na ci wannan bishiyar, na saba wa Ubangiji, don haka ta kaina nake, ta kaina nake, ku tafi zuwa gurin Annabi Nuhu. La ilaha illallah. Malamu Shehu Ibrahim ya ce, ya ƙulu Rasulullahi a karin bihi aina ana laha, ana laha, ana laha. To a wannan ranar Idi a Zaburikar ya Dakta Jaki na Dutsen Tanshi, shugaban gangamin gardawan mushrikai, a ranar zai gane kuskurensa, a ranar zai tabbatar da an kore shi, an kore shi daga da'irar masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ƴan uwa mu kula, wato a hadarar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadara ce mafi girman daraja da tsarki da mutunci da kima da alfarma a gurin Allah subhanahu wataala. Daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyaye wannan ƴan uwa, mu kula, mu kula ƴan uwa. Annabi alaihi salatu wasalam Shine silar riskar dukkanin abin da bawa yake nema a gurin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.